Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a muhimman kanin su. Rundunar sojin Najeriya ta kashe 'yan Boko Haram 103 a makonni 3. Masana sun yi hasashen wato akwai yiwuwar darajar Naira ta sake faɗuwa a ƙarshen shekara. Wike ya ce zai bayyana ɗan takararsa na shugaban ƙasa a watan Janairu. A labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Burkina Faso ta kori jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar. Sai kuma fagen wasanni, inda Najeriya ta faɗo a teburin FIFA yayin da Morocco ta yi zarra. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP 103 cikin makonni 3 da suka gabata. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ta ce dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ne suka kashe masu ikirarin jihadin a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Kazalika ta ce kama 'yan ta'adda wato ta kama 'yan ta'adda 22 da masu taimaka musu 18 yayin sumaman da ta kai a wannan tsakanin. A shekarar 2022 dai ta zo wato ƙungiyoyin na wato 'yan ta'addan da asara iri-iri, musamman shugabanninsu da aka kashe a Gabas ta Tsakiya da Afirka ta Yamma. Sai dai su ma sun ƙaddamar da munanan hare-hare kan gidajen yari, musamman na Kuje a birnin Abuja, inda ISWAP ta fitar da mayakanta da kuma ɗaruruwan tsararru. A ranar Juma'a kamfanin dakon wutar lantarki na Najeriya wato TCN a turanci a taƙaice ya yaba wa gwamnan jihar Filato Simon Bako Lalong kan jajircewarsa wajen magance matsalolin da suka janyo tsaikon dakatar da aikin gwamnatin tarayya na samar da tashar wutar lantarki na Makeri zuwa Pankshin. TCN ya sanar da hakan ne yayin ziyarar aiki na musamman tare da kamfanin rarraba wutar lantarki na Jos wato JED zuwa tsohon gidan gwamnatin jihar Filato da ke Refil ƙarƙashin jagorancin shugaban sashe na kula da na'urori na shedkwatar kamfanin, Injiniya Abbas Shehu Ibrahim. Yayin zantawa da manema labarai, Injiniya Abba Shehu Ibrahim, wadda shine shugaban tawagar, ya ce aikin wadda aka fara shekara 10 baya za a kammala shi cikin watanni 3 masu zuwa domin ya shiga cikin jerin nasarorin da gwamnatin shugaba Buhari ta samu. Kazalika ya yaba wa ministar wutar lantarki kan gudunmawar da yake bayarwa domin ganin aikin ya kammali cikin wa'adin da aka ɗauka. Yayin jawabinsa, gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ya miƙa godiyarsa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a bisa nuna sha'awarsa na samar da wadatacciyar wutar lantarki, inda ya ce kammaluwar aikin zai bunƙasa tattalin arzikin jihar Plateau. Gwamna Lalong ya ƙara da cewa ƙananan hukumomi 14 cikin 17 na jihar Plateau ne za su ci moriyar aikin, kana kuma ya ce tuni gwamnati ta kammala sasantawa tare da biyan waɗanda wayoyin wutar lantarki suka wuce ta gidajensu da gonakinsu domin baiwa 'yan kwangila damar ci gaba da aiki. Har wa yau manajan aikin, Injiniya Rafael Odell na kamfanin Mogabs Nigeria Limited, wadda aka baiwa kwangilar aikin, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa za su kammala aikin cikin makonni wato watanni 3 da aka ba su. To a fan ɓangaren hada-hadar kuɗaɗe kuwa, masana sauyin kuɗi a wato harkokin sauyin kuɗi a Najeriya na ganin darajar Naira za ta sake faɗuwa yayin da shekarar 2022 ke karewa, musamman a farashin gwamnati. Ana canzar da dala ɗaya kan naira 457 a farashin gwamnati ranar Alhamis, fiye da naira 450 da aka canzar da ita a makon da ya gabata, inda a kasuwar bayan fage kuwa ake canzar da dalar akan naira 740. A cewar wani ɗan kasuwa a wato bankin kasuwancin cikin hirarsa Da kamfanin dillancin labarai na Reuters shekara ta zo ƙarshe, inda yake cewa baya tsammanin za ta farfaɗo, amma a cewar shi yana ganin za ta zauna yadda take ko ta ɗan faɗi kaɗan. Sauya wasu takardun naira a watan nan da kuma rage adadin kuɗi na wato na ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni za su iya cirewa a kullum na ci gaba da ɗumama harkokin kuɗi a Najeriya. To a wani ɓangaren kuwa, kamfanin haƙar ɗanyen man fetur na Shell zai biya diyar euro miliyan 15, wato dala miliyan 15.9 kenan, ga mazauna yankin Neja Delta a kudancin Najeriya waɗanda malalar man fetur ta shafa. Alkawarin ya biyo bayan wato wani cikin wani sanarwa ne da kamfanin ya fitar. Matakin ya biyo bayan hukuncin kotun Netherlands ne inda ta kama reshen kamfanin na Shell a Najeriya da laifin malalar mai a shekarar da ta wuce, kuma ta umarci Shell ya biya diya. Tun a shekarar 2008 dai manoma daga Neja Delta tare da taimakon Friends of Earth suka gurfanar da Shell a gaban kotun da ke da Hague sakamakon gurɓata musu muhalli a yayin tsawon shekaru da ya shafe yana haƙo man fetur a yankin. To a fagen siyasa kuwa, gwamna na jihar Rivers a kudancin Najeriya wato Nyesom Wike ya ce zai bayyana tare da fara yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa da yake goyon baya yaƙin neman zaɓe a watan Janairu mai kamawa. Da yake magana a ranar Alhamis yayin buɗe aikin gadar sama a jihar, Wike ya ce zai jagoranci magoya bayansa zuwa jiha bayan jiha don yi wa ɗan takarar nasa kamfe. Ya ce daga Janairun sabuwar shekara zai faɗa wa mutanensa wadda za su zaɓa, saboda haka duk mutanen da suke taso wato suke zaginsa su jira zuwan watan Janairu, in ji shi. Tun bayan da Wike ya sha kaye a zaɓen fitar da gwani na ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar ta PDP dai, aka shiga rudani a jam'iyyar inda ya fara adawa da Atiku Abubakar wadda ya kayar da shi. Daga baya Wike da wasu gwamnonin PDP biyar suka kafa wani rukuni da suke kiran kansu G5 da zimmar ci gaba da adawa da Atiku, kuma suka nemi shugaban PDP na ƙasa Iyorchia Ayu ya sauka daga mukaminsa a matsayin sharaɗinsu. Sai dai Mr. Ayu ya ce ba zai sauka ba saboda ba su suka zaɓe shi ba. To a labarin ƙetare kuwa, gwamnatin soja a Burkina Faso ta umarci babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaggauta ficewa daga ƙasar. Gwamnatin ta ce ba su amince da zaman daraktar Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ba wato Barbara Manzi a ƙasar su. Ministar harkokin wajen Burkina Faso Olivia Rouamba wacce ta sanar wato ta ce sanarwar ta baya-bayan nan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na gargaɗin ma'aikatanta kan hare-hare da mayaƙan jihadi ke kaiwa ya janyo cece kuce da wato hautsina lamura a ƙasar da firgita masu zuba jari daga ƙasashen waje. 'Yan ta'adda da Burkina Faso ke fama da hare-haren su dai sun janyo mutane miliyan 2 yin gudun hijira, inda yawancinsu ke zaune a sansanonin Majalisar Ɗinkin Duniya, sun kuma kitsa juyin mulki da bai yi nasara ba. To a fagen wasanni kuwa, Najeriya ta fuskanci koma baya a jadawalin ƙasashe mafi ƙwarewa a fagen ƙwallon ƙafa a duniya. Kafin fitowar sabon jadawalin, Najeriya na matsayi na 32 ne a teburin na FIFA, to amma yanzu ta koma ta 35. Morocco wadda ta yi rawar gani a gasar kofin cin kofin duniya da aka kammala ba da jimawa ba a ƙasar Qatar ta koma ta 11 a duniya. Kazalika Morocco ta sauko da Senegal daga ta ɗaya a teburin FIFA na mafi ƙwarewa a Afirka. Kafin a fitar da sabon jadawalin, Morocco na zaune ne a matsayin ta 22 a duniya, inda yanzu ta koma ta 11. Atlas Lions sun kafa tarihi na zuwa zagayen kusa da na ƙarshe a gasar kofin duniya, wani abu da wata ƙasa a Afirka ko ta Larabawa ba ta taɓa yi ba. Tawagar Super Eagles dai ta fuskanci koma baya ne tun bayan gaza doke Ghana a wasan share fage na zuwa gasar kofin duniyar, kuma hakan yana wato ya hana ta zuwa gasar ta Qatar 2022 da aka kammala. Brazil ce dai ke kan gaba da zama ta ɗaya a teburin, sai Argentina da ta lashe kofin duniya da ke bin Brazil ɗin. Kuma Wannan rahoto na jadawali, wato sabon jadawalin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA, shine kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke nan birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallonsa a kafafenmu na sadarwa da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman dukkanin injiniyoyin da suka yi tsayuwa wato irin na mai daka domin tabbatar da labaran sun zo gare ku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu kasance lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.